بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan maraice na ranar Lahadi, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1435 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma shine 6 ga watan 7 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda waɗannan kwanaki suke saurin wucewa, Allah ya sa mu dace da aikata aikin da Allah zai karɓa kuma yadda da mu a kansa. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, za mu tashi yau a ayoyin da muka ji malam ya karanta mana, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih. Shin baka ga wannan ru'ya? Malamai suna cewa ru'ya ce qalbiyya, ma'ana ka yi tunani, ba watan ru'ya qalbiyya ta ɓangaren nahau maganan ta'addi ba ita ake faɗa ba. Ma'ana nan ba ido za a sa a gani ba, tunda ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana bashi labarin zamanin Annabi Ibrahim. Kowa kuma ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda bai zauna da Annabi Ibrahim ba, ashe ana faɗan ne ya tuno abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da kuma wannan mutum da za a ba da labari mai mulki a zamaninsa. A alam tara ila, duk da cewa malamai sun tattauna akan, ba na so mu bata lokaci saboda kan lokacin mai kure akan abubuwan da ba su ne manyan masu muhimmanci ba, harkar nahawu da sauransu. A malamai sun tattauna wannan khitabin da wa ake, alam tara ɗin nan, tunda mutum ɗaya ake mukhataba da shi. Shin baka ga, da da yawa ne za ce alam tarau, da yawa ko?
To amma nan asalin siyaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake, wa yasluhu an yakuna li ghairihi min al mukhatabin mimman yaqra'u al Qur'an, kuma daidai ne da ya zama cewa wani ma ake magana da shi, duk mai karanta Alqur'ani kamar ana ce masa ya tuno mana cikin abin da aka bayar na labarai menene ya gudana tsakanin Annabi Ibrahim da wannan mutumi. To mu je. Allah subhanahu wa ta'ala ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, shin baka ga wannan mutumin da yayi jayayya da Annabi Ibrahim ba cikin sha'anin ubangijinsa, dangane da rububiyar Ubangiji? Wannan mutumin ba a faɗa mana waye ba, kawai har ma an kawo shi ne kawai da zamiri, ma'ana kai da ismul mausul, alam tara ila alladhi, shin baka ga wannan wanda. Wannan shi nuna mana cewa mutum ne yayi jayayya da Annabi Ibrahim akan wani abu. To akwai tattaunawar malamai akan wannan bina'an akan kissoshi da ruwayoyi wanda aka ruwaito, wanda zaka ce musu Isra'iliyat, wato riwayoyi ne daga littafan Banu Isra'ila ko kuma bakin wasu malamansu da aka tambaye su suka faɗi wannan abu. Wasu su ce sunansa Namrud, sarkin wancan zamani a garin da Annabi Ibrahim yake. Musa Annabi Ibrahim an haife shi ne a garin Babil. Babil wani gari ne har yanzu yana nan da wannan sunan a Iraki, nan ne asalin garinsu. Daga nan yin hijira, mun ba kuma ta ba dai mun tattauna wannan a darussan baya a tarihin Banu Isra'il. To wasu su ce wa sarkin wannan wurin ne sunansa Namrud, shine har Bahaushe ke cewa Lamarudu, ko ana cewa Lamarudu sarkin ina ne oho. To wannan dai shine wasu su ce wannan shine mutumin, amma Allah subhanahu wataala bai ba mu labarin a sunan mutumin ko a wanne gari ne aka wannan abu ba. Don haka kuma malamai, kamar yadda manhajin Malam Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'idi yadda ya saba, irin waɗannan abubuwan ba ruwansa da su, tunda ba abu ne da ya tabbata la a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya sunan mutumin, a wanne gari aka duk wannan ba shi ba ne. Saboda kissoshi a Qur'ani yana da kyau dama mutum ya fahimce su. Kissoshi a Qur'ani ana kawo su ne domin isar da wani saƙo. To a wurin Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya fi muhimmanci shine saƙon nan da yake so ya isar, ba labari ba. Yanzu ku duba ku ga akwai kissoshi da yawa a Qur'ani an maimaita su. Labarin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo a wurare da yawa. Bal Annabi Musa a cikin Alƙur'ani shine annabin da ya fi kowanne annabi ambato. Sunan Annabi Musa ya fi yawa fiye da kowanne annabi a cikin Alƙur'ani, ba don komai ba saboda saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ke so isar mana dangane da kissoshin, musamman a tabbatar da gaskiyar wannan Alƙur'ani daga Allah yake, musamman a gaya wa Banu Isra'ila wanda Annabi Musa ya zo musu, ma'ana jikokin waɗancan masu rai ɗin yanzu, ai musu magana cewa ai Annabi Musa ya taɓa zuwa muku, gashi gashi, to yannan ma wani manzo ne daga Allah, gashi da abin da ya zo muku da shi. Wannan shine babban abin da za mu fahimta. Shi yasa za mu ga darussan na tauhidi ne, asalin Qur'ani dan ya koya mana tauhidi ne. Zuwan Qur'ani gaba ɗayansa dan ya karantar da mu tauhidi, a bautawa Allah shi kaɗai, da kuma abubuwan da za su taimaka mana tauhidin ya zauna, da kuma dokoki a yi kaza a bar kaza. Amma kissoshi ba su ne masu wato ƙashin bayan muhimmanci a ciki ba. Shi yasa za ka ga abubuwan wasu mutane, musamman su daga cikin Yahudu ko Nasara, in suka karanta wasu abubuwa na Ƙur'ani sai ai ga labaran ma ba a tsare suke ba. Sai su je su ga Bible an tsara labarin daga farko, wane ya kaza, a ta abin da ma ba haka yake ba, duk sun cuccusa dan saboda labari yayi daɗi. To Ƙur'ani ba littafin kissa ba ne, littafin darussa ne. Shi yasa a ciki Allah subhanahu ta'ala yakan ƙyale faɗin sunan wasu abubuwan ko kuma tartibin kisar wani gun, sai ga an ɗauko ba a ƙarasa ba, sai a wata surar can sai a ƙarasa, saboda maƙasudin a wannan wurin shine a tunatar da kai akan wani abu da Allah maɗauki ke magana akan siyaƙinsa. A wancan kuma wani siyaƙin ake magana, shi ma sai a kawo. Yau amma ba maganar kissa ba. Don haka Malam Sa'adi, kamar yadda ya saba, baya ga tsayawa kawo mana Isra'iliyat. Duk cikin littafinsa babu wata riwaya ta Isra'iliyat da ya kawo. Yace saboda shi dama buƙatarsa shine ilmantar da mu ma'anonin Alƙur'ani, mai ayoyin nan suke koyar da mu, kuma wanne darussa za mu ɗauka. Kuma nan in kun kula, shi yasa nake mai da hankali akan darussan da muke ɗauka daga kowace aya, dan shine babban abin da za mu ɗauka daga Ƙur'ani, ba kawai a kawo labari ba.
Allah maɗauki ya gafarta masa, shi ma ya yi masa rahama. Kun san abun mamaki, wani bawan Allah Malam Abdurrahman Sa'idi ya rubuta wannan littafi yana shekara 35. A shekara 2 ya rubuta shi. Yana shekara 35 ya fara, ya gama yana shekara 37. Yanzu 'yan 40 a cikin nan Allah yawa da su. Ko in ka tambayi kanka wace hidima ka kaddama wa musulunci, me ka rubuta, ko tarihin wani abu, a ce ka ɗau alƙalamin ka kayi rubutu akan wani abu. Shi wannan kuga ya rubuta littafai da yawa, ba iya wannan ba, da yawa. To Allah maɗauki da ya mana rahama, Allah ya sa mana albarka cikin abin da ya rage na lokaci. To mu je mu karanta nassin abin da ya ambata. Yana cewa ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukaki yana faɗi, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi, shin baka ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim ba ne dangane da ubangijinsa? Fi nan fi sha'ani rabbihi, da ana ma'ana dangane da a sha'anin ubangijinsa, wato ubangijin Ibrahim. Wannan mutumin da ya jayayya da Annabi Ibrahim a lamarin Allah, baka san labarinsa ba ne? Gashi menene ya gudana? Ai ila jara'atihi, abin da ke nufi kai dubi zuwa ga tsaurin zuciyarsa, shine jara'a, rashin tsoro. Mutumin da yake ba shi da tsoron faɗin ra'ayinsa ko da ya san ƙarya ne, wani shi ake ce mai jara'a. Jara'a ko jur'a, mutum ya faɗi abin da ya san ba haka yake ba, ko ya jayayya akan abin da yake kowa ya sallama masa. Wa tajahulihi, da kuma nuna jahilcinsa bayan ya sani, shine tajahul. In an ce tajahala shay'a, ya nuna bai sani ba. Me ake faɗi da Hausa? Mutum ka san abu ka nuna baka sani ba, yana da wata kalma da Hausa? Da Hausa ya ka takewa, take gaskiya. To wannan to zai iya shiga, amma dai ba shi ne duk daƙiƙiyar maganar fassarar ba, mu ƙyale shi. Ma'ana dai mutumin da ya san abu amma ya kau da kai ya nuna bai sani ba, ya san Allah ne mahalicci amma sai ya nuna ba haka ba. A wa inadihi, da kangarewarsa, wa muhajjatihi, da kuma jayayyarsa. Wannan duk kalmomi ne da kowace da ma'anarta, amma duk kuma siffofi ne na wannan mutumi. Mutumi ne mai tsaurin zuciya, mai da'awar bai san abu ba ya san shi, kangararre mai taurin kai, sannan kuma mai yawan jayayya ba akan dalili ba. Shin baka lura da wannan abubuwa nasa ba? Fi ma la yaqbalu anan wa muhajjatihi fi ma la yaqbalu tashkik, da jayayyarsa cikin abin da baya ma karɓar kokonto. Yadda da cewa akwai Allah babu buƙatar kokonto a ciki, kowa ya sani cewa akwai Allah subhanahu wataala, duk mai hankali. Sai ce wa ma ja'ala wa ma hamalahu ala dhalika illa, ya ce ba abin da ya ɗauke shi ya ja shi ya aikata wannan abun yayi musun samuwar Allah, illa an atahu Allahu mulka, ai illa bi sababi anna, ai li kaunihi atahu Allahu mulk, saboda kasancewar Allah ya bashi mulki. Allah ya bashi mulki, wannan ya nuna mai sarauta ne, yana da mulki. To wannan mulkin da aka bashi, maimakon ya gode wa Allah akan ni'imar mulkin, sai ya kafafa ya nuna aishi ba kowa ma a samansa, shi ma yana abin da Allah yake yi. To sai ce fataga, sai ya wuce iyaka wajen abin da yake imani da shi dangane da kansa. Wa baga, yayi zalunci. Wa ra'a nafsahu mutara'isan ala ra'iyatihi, yaga kansa kamar shi wani shugaba ne, ya ɗora kansa wani gagarabadau akan al'ummarsa, sai abin da ya ce su yi, yana ɗaukar kamar shi ne ma ubangijinsu. Fahamalahu dhalika an hajja Ibrahim fi rububiyyatillahi, wannan ne ya ɗauke shi ya ja da Annabi Ibrahim ya yi jayayya da shi. Asalin hajja, hajaja, ka yi jayayya a babin mufa'ala ne. Ita kuma babin mufa'ala babi ne da dole ba mutum ɗaya ne ke yi ba. In ka ji an ce wane ya yi jayayya, to dole da wani ya yi jayayya, ba shi kaɗai ba. Don haka wannan kuma duk a larabci kun sani, duk kalmar da ta zo akan wannan wazani na mufa'ala, fa'ala, tana nuna cewa wani ne yayi zuwa ga wannan, kamar darasahu, sun yi mudarasa.
Raja'ahu, ya yi muraja'arsa, sun tattauna. Nazarahu, shi ma ya yi magana da shi ta ya faɗa ya faɗa. Wannan da duk akan wannan babin, duk da akwai wasu kalmomin da suke kan wannan babin, amma kuma ba ma'anarsu hakan ba. Kamar safara, kaga safara shi ma fa'ala ne, amma kuma mutum shi kaɗai ya tafiyarsa. Yau da haka ba wannan koyaushe a hakan ba ne. Wannan dai ku ƙyale shi, larabci ne. Sai an hajja Ibrahima fi rububiyyatillah, ya yi jayayya da Annabi Ibrahim dangane da kasancewar Allah Ubangiji. Faza'ama, sai ya riya, annahu yaf'alu kama yaf'alu Allah, cewa yana aikin da Allah yake yi, ma'ana aikinsa irin yadda Allah yake shi ma yake yi, abinda Allah yake shi ma zai yi. Faqala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi: Rabbi, Ubangiji na shine alladhi yuhyi wa yumit, shine wanda yake ba da rayuwa, mutum ya rayu ya zama yana da rai, wa yumitu, kuma yake karɓar rai, ma'ana mai rayarwa mai kashewa. Ai huwa al-munfaridu bi anwa'i tasarrufi, shine shi kadai ya kadaita da nau'o'in tasarrufi, gudanarwa da tafikar da al'amura. Wa khassa minhu al-ihya'a wal imatata. Kun ga nan Annabi Ibrahim ya keɓance a ambatan kawai abubuwa guda biyu. Yace: Rabbi allazi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shine wannan da yake ba da rai ga abubuwa masu rai da kuma karɓe rayuwa daga waɗannan abubuwa masu rai ɗin lokacin da ran ya ƙare su mutu. Shine ma'anar mutuwa. Me yasa bai faɗi sauran abubuwa ba, sai faɗi iya rayuwa, rayarwa kai da matarwa? Ubangiji na shine mai rayarwa, shine mai karɓar rai, mai kashewa. Don me? Yace li kaunihima a'zama anwa'i tadabiri, saboda kasancewar su ne manya-manyan nau'o'in tafi da abubuwa. Duk da lafazin tadabir, ina jin ko kuskure aka sa alifin ɗin, anwa'i tadbir ne. Tadbiri daban, tadabir daban. Tadabir larabci ne na zamani, yana nufin ɗaukar matakai don kau da wani abu, preventive measures da ake cewa a zamanance, matakan da zaka ɗauka don ka kawar da wani abu kar ya auku, shi ake ce ma tadabir, at-tadabir alwaqiya. Amma tadbiri shine daidai a nan, gudanar da lamura, wato a tsara abu, a gudanar da mulki, a tafi da rayuwar al'umma. Wannan shine tadbiri, administering abubuwa. To kuma ita ce asalin abin da ya kamata a wurin. Ma'ana idan ana zancen tafi da lamuran halitta, in aka ce rayarwa da matarwa, ai su ne mafi girman nau'o'in abubuwan da ake gudu. Don maganar ba da arziki ƙarami ne ko ƙaramar magana ce in an haɗa ta da rayuwa ko rashin rayuwa, domin ba da arziki ai sai da rai. Mun fahimci wannan? Haka nan a sa mutum dogo ne ko gajere ko mai kaza ko mai kaza, da irin abin da zai zama a rayuwa, zai mulki ba zai mulki ba, zai kuɗi ba zai kuɗi ba, zai haihu ba zai haihu ba, duk wannan Allah ne ke gudanar da shi. Amma duk waɗannan ai suna da alaƙa ne da me? Da rayuwa. Shi yasa sai Annabi Ibrahim ya fara da zancen rayuwa. Ubangiji na shine mai ba da rayuwa, in kuma lokaci ya shine mai karɓewa. Kaga wannan ai saboda kasancewar da rayuwa da mutuwa su ne mafi girman abubuwan gudanar da wato halitta. Shi da abin da malami yake nufi. Sai yake cewa wali annal ihya'a, kuma saboda ita rayarwa ko shi rayar da abu mai rai, mabda'ul hayatid duniya, shine matakin farko na rayuwar duniya. In Allah ya baiwa mutum rai, ai an sa shi a karan farko ya yi rayuwa a duniya, ko kun fahimci abin da nake so ya faɗa? Sai ce wal imatata, ita kuma mutuwa, a karɓe rayuwar mutum ya mutu a wannan duniya ɗin, shine mabda'u ma yakunu fil akhirah, shine mafarin rayuwar lahira. Tunda ko ashe rayuwa iri biyu ce, da ta duniya da ta lahira. To ta duniya farkonta shine a baka rai, ta lahira fa farkonta ita ce me? A karɓe rayuwar duniya sai ka fara rayuwar lahira. Nan kun ga rayuwar lahira ta ƙunshi nau'o'inta biyu, rayuwar barzakhu da kuma rayuwar bayan tashin kiyama. Duk suna farawa daga yaushe? Daga karɓar rayuwar duniya. To kaga nan ya shigo da komai ya shiga. Allah subhanahu ta'ala in ya faɗi kalma sai ka rasa, babu wata kalmar da zaka faɗa kuma da tafi ta daidai, sai dai idan baka fahimta ba.
Shine abin da ke faɗa a nan mana na muhimmancin ko kuma wato girman dalilin da yasa aka yi amfani da lafazin al-ihya wal imata, bai amfani da sauran abubuwan gudanar da rayuwa ba, saboda ai ita rayuwar baki ɗayanta mafarinta shine kana da ran, shi nan a ta duniya, kuma ƙarshenta shine ka mutu. Wannan mutuwar kuma ita ce mabuɗin farko na rayuwar barzaku da kuma ta alƙiyama. Kun fahimci wannan abu insha Allah. To shine malamin yake so ya fito mana da shi fili. Sai ce wal imata mabda'u ma yakunu fil akhirah. Fa qala dhalika al muhaj. Sai shi wannan al muhaj mai wannan jayayya din sai ya ce ana uhyi wa umitu. Ana uhyi wa umitu. Ku ji wata magana ta hikima da wannan malamin ya gano mana, sai yake cewa wa lam yaqul ana alladhi uhyi wa umitu. Kun fahimci wannan? Bai ce ni ne wanda yake rayarwa yake matarwa ba, amma sai ce ana uhyi wa umitu, kamar ce ni ma ai ina rayarwa ina matarwa. Saboda mai duk dai a nuna masa cewa ba zai iya fito da wani abu da zai ja da Allah Maɗaukaki a wannan magana ba. Yawa sai ce ana, bai ce wa lam yaqul ana alladhi uhyi wa umit, dan me? Li'annahu lam yadda'i al-istiqlal bit-tasarrufi, domin bai yi da'awar shi kadai ne yake gudanar da lamura ba, shi kadai a hannunsa ko ke tafiya ba. Wa inna ma za'ama annahu yaf'alu ka fi'lillahi wa yasna'u sun'ahu. Kawai abin da yake da'awa shine yana aikata irin aikin da Allah yake aikatawa, yana yin abin da Allah ma yake yi. An ce masa Allah ne ke ba da rayuwa, Allah ne ke matarwa, sai ce a ni ma ina yi, in ji shi. Fa za'ama annahu yaqtulu shakhsan fa yakunu qad amatahu. To a nan kafin mu je wannan abin da ya faɗa, malamai sun tattauna shi wannan muhajja da wannan mutumin yayi, ya yi ta ne talbisan au takabburan. Kowanne yana da ma'anarsa a siyaƙin larabci. In a me ma'anar talbisi? Talbisi shine ka san abu ba haka yake ba, ka dukunkuna zance don ka ruɗa masu kallon ka ko wanda kake magana, ka ruɗa su kawai. Takabburan kuwa shine don girman kai, ka faɗi abu ka san ba haka yake ba amma don girman kai. To duk wannan mutumin ya faɗi wannan, malamai suka tattauna ya faɗi wannan talbisan ne domin idan abin nan da ya biyo baya cewa ga wani abu da ya aikata, tunda an kawo a kissar mutumin cewa sai aka ce to me zai nuna kana rayarwa kana matarwa, sai ce a zo da mutane guda biyu, sai ya sa a kashe ɗaya, sai ce a bar ɗayan kuma ya tafi. Ma'anarsa wanda ya kashe ɗin nan ai ya kashe shi, wanda kuma ya bashi da bai kashe shi ba shine ma'anar ahyahu, wai ya raya shi. To kun ga wannan sai malamai suka ce ai wannan talbisi ne, domin talbisi shine irin abin da bokaye suke na rufa ido. To ko da ba tsafi ba ne, ba aikin bokanci ba ne, ruɗa mai kallo ne. Domin duk mutum mai hankali ya san in mutum ya ɗau makami ya kashe wani, to ya kawo sababin mutuwa ne, ba shi ne ya ɗauke masa rai ba. Ko ba haka ba ne? Mai ɗaukar rai mala'ika ne yana nan, duk wani ɗan adam mala'ika ne Allah ke aiko shi ya zare ran mutum. To wannan kuma Allah ne ke yin wannan, a cikin aikin Allah yake. To kaga wannan mutumin idan ya ɗauki makami ya sa aka kashe wani, ai kaga ba shi ya kashe shi ba, shi dai kawai ya jawo sababin fitar rai. Mun fahimci wannan abun? To kaga abun duk mai hankalin da ke wurin ai zai ce wannan ai ya rena mutane hankali, domin ai aikin Allah ba irin wannan ba ne. To shi yasa malamai suka ce wannan abun da yayi sunansa talbisi. Talbisi shine ka ruɗa mutane kamar yadda boka ko makamancin wannan zai yi wa mutane rufa ido. In kuma takabburan ne, dan girman kai, dan nuna isa da mulki, ya zo ya kashe rai ganin cewa duk ƙarƙashin mulkinsa suke, kawai ya ɗauke wani mutum kawai dan zalunci ya kashe wani, wannan kaga takabburanci ne, dan ya nuna cewa shi mai mulki ne. Kun ga kowanne ai akwai wannan ma'anar a kowanne ko? Yawa, ko ya zama talbisan ko ya zama takabburan. To idan ya zama talbisan to shine wannan abin da zai zo, ko kuma takabburan din, kowanne zaka iya bashi wannan ma'ana. Me yayi? Shine sai suka ce fa za'ama annahu ko fa zu'ima, aka riya annahu yaqtulu shakhsan, ko kuma shi din ya raya cewa Zai kashe mutum, fa yakunu qad amatahu. Yin hakan wai shine ya matar da mutum, ya kashe shi. Wa yastabqi shakhsan, ya bar wani kuma mutumin daban, fa yakunu qad ahya'ahu, sai ya zama cewa wannan shine ma'anarsa ta cewa ya raya shi. Kaga yanzu zai iya cewa yayi me? Shi ma yuhyi wa yumitu. Wancan da ya bar shi bai kashe ba, wai ahyahu. Wannan kuma da ya kashe yasa aka kashe shi, shine amatahu. Don haka yana ganin yayi irin aikin da Allah yake yi. Sai ke cewa falamma ra'ahu Ibrahimu, haka ne ko? Falamma ra'ahu Ibrahimu yughalitu fi mujadalatihi, yayin da Annabi Ibrahim ya ga cewa wannan mutumin yana wasa da hankalin mutane wajen wannan jayayyar tasa. Wannan yughalitu asalinta daga galat, amma ta zo da wannan lafazin mufa'alan ghalata, ma'ana a cikin maganar da kake wa mutane kai musu magana ta shirme da rena hankali, shine ma'anar mughalata. Asalin lafazin mughalata kenan. Wajen jayayya sai ka faɗi abin da kowa ya san ba haka bane, amma kuma shirme ne. Shine bature ke ce ma paralogism. Ka faɗi abin da za ka rena hankalin mutane, su sun san shirme kake yi, amma kai kana ɗaukar wannan ɗin wata hujja kake kawowa. Don haka asalinsa daga galat, kuskure, amma kuma in aka kawo shi akan ghalata to ma'anarsa shine mughalata, jam'insa shine al-ughlutat, shine maganganu na shirme waɗanda ba su da asali, ba su da fa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu a magana da ughluta, tsohon larabci ne shi wannan. To mu je. Sai yake cewa yayin da Annabi Ibrahim ya ga cewa wannan mutumin kuma ya shiga shirme, domin mutumin da za a ce ga abin da Allah yake, Allah shine yuhyi wa yumitu, sai shi kuma ya ce a kawo mutum biyu, ya kashe wannan ya saki wannan, kowa sai ce wannan an shashanci kenan. To yayin da Annabi Ibrahim ya ga cewa zai wa mutane shirme, wa yatakallamu bi shay'in la yasluhu an yakuna shubhatan, kuma yana magana da wata magana da bata cancanci ta zama ma shubuha ba, fadlan an kaunihi hujjatan, ballantana ta zama hujja. Mun fahimci wancan? Ko shubuha bata cancanci ta zama ba wannan abin da yake yi, domin waɗanda suke wurin kowa ya san cewa wannan kai shirme yake, wannan ai ya rena mutane hankali, ai abin da aka ce Allah yana yi ba da irin wannan sigar yake ba. To yayin da Annabi Ibrahim ya ga wannan mutumin ya shiga shirme, ya kawo wani abin da ko shubuha ma bai kai ba, ballantana a ce hujja, ittara da ma'ahu, sai ya ja shi a tafi a haka. Shine ma'anar ittara da ma'ahu. Ittiradi shine ka zama uniform akan abin da kake yi. Shi yasa ake ce ma ka'ida muttarida, ka'idar da za ta shiga kowanne babi, duk inda ka sa ta haka take aiki. To nan ittara da ma'ahu ma'ana ya kaman ya ja shi, to mu je a irin yadda kake nufi din. Ga wata tambayar, sai kawo masa wani abu, ba saboda ya yarda da wannan ta farko da ya faɗa ba, a'a, dan ya nuna masa cewa shi yadda ya ɗauki kansa tun da shi shirme zai yi, to shi ma ya mai da shi sha-sha-sha. Zai kawo masa wata tambayar daban wanda an rabu da wancan, tun da duk mutanen da suke gun sun gamsu ba a ba da amsar ta ba. Mun fahimci abin sha. To shine sai ke cewa ina ne? To rubutun ne ƙananan sun yi kankanta da yawa. Na'am, sai ke cewa ittara da ma'ahu fi dalili, shikenan sai ya ja shi a haka wajen dalili. Faqala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah, to ai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, yana zuwa mana da rana ne ta gabas. Mashriq shine gabas, ai ayanan ƙuru-ƙuru kowa haka yake gani. A yuqirru bihi kullu ahadin, kowanne mutum yana tabbatar maka cewa rana ta gabas ake ganinta a kowanne ɓangare na duniya. Kowa dai ya san duk masu hankali a duniya an raba duniya zuwa kashi huɗu ta ɓangarorin nan. Duk mai hankali ya da wannan, akwai gabas da yamma, akwai kudu da arewa. To gabas ɗin nan a ko'ina mutum yake a duniya nan ne mafitar rana, mafaɗarta kuma yamma. To sai Annabi Ibrahim ya ce masa, domin in ya faɗi wancan gefen akwai 'yar maganar kamar 'yar shubuha shubuha, maganar rayarwa da matarwa, ko da bata kai shubuha ba, to bari mu ga yadda zai da wannan. Sai ce to ai Allah yana kawo mana rana ne, tana zuwa mana muna ganinta ta ɓangaren gabas. Wani abu ne kuma wanda kowa ya yarda da wannan, hatta zalikal kafir, har shi wannan kafiri, ma'ana shi wannan mutumin mai sarautar mai jiji da kai.
To sai Annabi Ibrahim ya ce masa fa'ti biha min al-maghribi. Fa'ti wannan fi'lu amrin ne. To kai din kuma ana magana da mufradi, shi yasa ya zo da wannan da kasaran ta'u. Fa'ti asalinta ata ya'ti, ko in za a ba da umarni sai a yi hazfin ya'un saboda halin jazma, kun san shi a larabci ko a ka'idar nahau. Da haka sai ce fa'ti biha, to wannan ranar kai bawan Allah ka zo da ita minal maghribi ta yamma. Gobe in ka isa ka fito mana da rana ta yamma ba ta gabas ba, sai kuma a gane cewa wannan taka ce ba ta Allah ba, tun da ranar nan dai guda ɗaya ce. To a nan za mu ji mai amsar da mai wace amsa ce zai bayar. Shine sai ya ce wa hadha ilzamun lahu, wannan ilzami ne lazimta masa aka yi tilas a lahu bi tardi dalilihi, da cewa to dalilin ka irin wancan nan ma a kawo shi, ma'ana irin wancan hanyar da zaka bi kamar an karɓi wancan, to ga wani ma an bi shi a yadda yake bi ko yake kafa hujja, to a bi shi ta irin wannan. In kana sadiqan fi da'awahu, yadda a can aka ce masa in ka isa ka yi gashi siffar Allah yana rayarwa yana matarwa, sai ce eh to zan yi nima. A kun ga sai ce ana uhyi wa umit. To in ya isa Allah yana zuwa da rana ta gabas, to shi ma yayi irin wancan dalilin yadda ya dalili a wancan dalilin, a wannan dalilin ma yayi irin wannan, ya ce ni ma zan zo da rana daga gabas. An kun fahimci hanyar mujadalar. Yawa, yana da za mu zo dai kan sa insha Allah a cikin darussan da za mu fa'idanta. Daga cikin fa'idar koyan yadda ake mujadala, in baka iya ba sai ka rufta, wanda ma baka fara ba. To nan kun ga yadda ya fara masa, da yake ya biyo masa ta wannan hanyar, sai ya bi shi a hakan, sai aka tafi, sai ce masa to ai Allah na zuwa da rana ta gabas, kai kuma ka zo mana da ita ta yamma. In kana sadiqan fi da'awahu, in kai in mai gaskiya ne shi a abin da yake da'awa. Falamma qala lahu amran la quwwata lahu fi shubhatin tushawwishu dalilahu, yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa masa wata maganar da ba shi da ƙarfin da zai samu wata shubuha ma da za ta rikita masa dalilin har ya iya kawo wani abu a matsayin dalili. Tashwishi shine ka rikita abu. Wala qadiha, nan qadiha ya kamata ba qadihan ba, saboda shi ma ma'tufi ne akan a la quwwata, ba ma'tufi ne akan amran ba. Masu littafin ban sani ba kuna bin abu. Ya ce falamma qala lahu amran, yayin da ya gaya masa wani lamari, lamarin wanne iri, wanda la quwwata lahu fi shubhatin tushawwishu dalila wala qadiha yaqdahu fi sabili. Mun gane? In la ta shiga fi'ili, la din kuma nafiya lil jinsi, fataha take masa ba kuma tanwini. Mun gane? Don haka babu wannan tanwini din. Ban sani ko kuma fahimci abin da ke nufi. Wanda ba da littafi ba ruwansa, mai littafi nake magana a kansa. In kuma ba haka ba duk ku ƙyale, mu faɗa da Hausa mu wuce. Abin da yake magana a nan shine, yayin da Annabi Ibrahim ya gaya wa wannan mutumi wani abu wanda ke ba shi da ƙarfi, ma'ana menene ba shi da ƙarfi? Ya kawo rana daga gabas, ai ba shi da ƙarfi, ba shi da wani ƙarfi da zai iya kawo hatta shubuhar da za ta rikita wani dalilin da za a sake kawo masa. Mun gane wannan? Kuma ba shi da wani abu da zai soki hanyar Annabi Ibrahim wajen kafa hujjarsa da wannan dalilin. Fabuhita alladhi kafar, shikenan sai shi wanda ya kafircin nan fabuhita, sai ruɗe ya rikice, ya rasa abin da zai ce. Fata hayyara wanqata'a, wanqata'at hujjatuhu, sai shiru ya ruɗe, hujjarsa ta ƙare, sai aka kada shi. A larabci dama in ana mujadala da mutum ko munazara, aka kawo dalili ya kawo, aka kawo ya kawo, aka kawo ya kasa kawo, sai in qata'a. Shi ne ma'anar in qata'a, an kada shi. Shi ne ma'anar wannan fabuhita allazi kafar. Buhita ma'ana tahayyara, sai ya ruɗe. To kun ga nan an ce, dan a can farko an ce allazi, mutumin nan wanda bayan yayi wannan abun kuwa sai aka wasafta shi da wata siffa, sai aka ce fabuhita allazi kafara, sai wannan wanda ya ruɗe din sai ya kafirta. Ma'ana kai wannan wanda ya kafircin sai tahayyara, sai ya ruɗe, fabuhita. Wannan ya nuna mana me? Ya nuna ashe wannan abin da ya kafirci ne. Inkarin samuwar Allah menene? Kafirci ne. Haka wannan babi dama na cewa Mutum ya yarda da ko ya inkarin samuwar Allah. Ai kwanan da mun ɗan yi zancensa ko haka, shi ake ce ma mene? Ilhadi da Larabci, shine atheism da Turanci a gun 'yan zamani. Mutanen da ba su yadda ma akwai Allah ba. In kun lura, wannan mutumin ai abin da ya da'awa kenan, duk da dai da'awa ce ta girman kai saboda mulki. Kun ga an faɗa mana dalilinsa, an atahu Allahul mulka. La'alla da ba mai mulkin ba ne da bai kai ga haka ba. Ubbuha ce ta mulki. Ai kun san ubbuha da Larabci, wato jiji da kai da ƙasaita da taƙama, shine ake ce ma ubbuha ta mulki. Ita ce ta ja shi har yake da'awar ai shi ma zai iya abin da Allah yake. Ba ƙuru-ƙuru yake wajen cewa ya yi da'awar shi ma Allah ba ne, amma yana nuna kamar ba Allah kuma yana inkari. Wannan da'awa tana cikin da'awoyi waɗanda suke marasa hankali, mutum ya ce babu Allah. Yanzu yana cikin abubuwan da ake ta ƙoƙarin tallansa a zamanin nan, a kira mutane su yi watsi da imani da akwai Allah. Kuma daga cikin sabubban da suka jawo su, in biharin da aka samu, ma'ana yadda mutane a zamanin yanzu suka rudu da abin da waɗanda muke cewa Turawa, galibi duk abin da ake kera sai mu ce Turawa. A ilmance ba haka ya kamata ka ce ba, ba Turawa ne suke yin komai ba. Ma'ana ci gaban zamani na ƙere-ƙere da ake yi ya kai mu wani matsayin da abubuwan da ake ƙerawa na mamaki sun yi yawa, da har abin da ake gaya wa mutane a addinance, waɗanda ba su da ilimi sai su riƙa kokonton harkar addini, cewa to ku kullum ku damu mutane da kaza da kaza ɗin nan, gashi yanzu irin abubuwan da ake, duk Allah naku ne? Ba Allah ne ba, duk harkar science ne ta zo mana da waɗannan abubuwan. Yaushe za ku kawo mana wannan abu? Yanzu misali a zamanin yanzu akwai wanda ke kokonton lamarin ruwan sama daga Allah yake, kuma har ya kai shi ya karyata Allah. Saboda me? Saboda yana ganin a yanzu mutum zai iya shiga kwamfuta ta hanyar ilimin yanayi, weather forecast, ya iya gano cewa gobe a gari kaza ƙarfe kaza za a yi ruwa ko rana za ta kwalle. Gashi nan kullum ana gaya mana a labarai. Har kun ga malamai suna lazimtawa masu karanta labarai irin wannan, in dai mutum musulmi ne to ya riƙa haɗawa da insha Allah. Ba laifi ba ne, saboda bincike ne ya jawo yanzu, mahanga ce, ilimi ne yasa za a iya hangowa, kamar da ake amfani da abubuwa, za a hango tafiyar rana, za a hango tafiyar kaza, kuma an auna rana tana tafiyar kilomita kaza a awa kaza. To idan ta taho a wannan karan kuwa zuwa kaza, ko da duniya take matsawa kaza, za a yi karo da kaza, ko kuma wani abu ga jimare ga an hango zai taho daga wuri kaza zuwa kaza a kilo kaza, zai ci a minti kaza kaza, zai ci kilo kaza. Duk wannan lissafi ne, kuma ba ƙarya ba ce. Da ba a ganin abun ne, amma yanzu za a iya ganin abun. Akwai abubuwa da za su sa suna hango abun ga tafiyar, kuma za a iya lissafa yadda tafiyar take, a ce in ya zo ka lokaci kaza to ruwa zai zuba a daidai wuri kaza. Don haka har yanzu ba halittar Allah ɗin aka ƙarya cewa Allah mai ake ƙaryata cewa Allah ne mai yin abun ba, ko Allah ne mai yi, amma kasancewar yanzu hanyoyin samun sababin da abubuwan ko abin da ke sababa abubuwan sun mana sauƙi, shi yasa muke faɗa yadda aka halicci ɗan adam, tarkibin jikinsa yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Za a yi abin da ake yi a ce tashrihi, anatomy shine tashrihi da Larabci, a buɗe jikin mutum a gano cells ɗin da suka yi wuri kaza, idansa ga yadda aka haɗa, hawa hawan fata, hawa nawa ne a jikin fata, shi yasa take da tauri kafin abu ya isa zuwa ga wannan. Da duk wanda suka karanta sun san wannan. Ai karatu ne a zamanin yanzu ya kai har aka iya gano abin cewa haka yake. Amma daga ina aka samu? Shi na Allahn aka samu, aka bincika, aka gano yadda yake, ba wani ne ya halicci wani abu daban ba. To waɗanda ba su yi karatu mai zurfi ba hatta a sciences ɗin shi ne suke irin faɗawa irin wannan. Shi yasa kun ga ku kiyaye ƙaramin karatu a kowane fage. Ƙaramin karatu a kowane fage matsala ce. Ka yi babban karatu da zai taimaka maka ka fahimci abu yadda yake. Waɗanda ba su yi nisa a harkar science ɗin ba su ne nan da nan sai a to kun ga gashi Turawa sun mana kaza, sun kawo kaza, an kera kaza, to ku ina zancen ma cewa asali an yi kaza, an yi kaza da addini ya gaya mana. To sai su fara irin wannan hanyoyin, sai ka ji mutum ya wayi gari bai yadda da akwai Allah ba. Shi yasa wannan mazhabar take yaɗuwa, har wasu ma suna cewa A zamanin yanzu wai tana cikin mazhabobin da suka fi yaɗuwa a duniya da sauri, saboda yadda ake yada su kuma aka kashe kuɗi mai yawa wajen wato fidda wannan fikira ɗin. Dama can akwai, ba tsohon abu ba ne. Har wata kissa da suke faɗa dangane da Abu Hanifa, haka wani malami shi ma ana faɗar wata rana wai an yi munazara, an tattauna da shi da wani mutum mai cewa ba Allah. Sai aka tara mutane da magoya bayan wannan da magoya bayan wannan. Masu imani da cewa akwai Allah suka taru, masu imani kuma cewa ba Allah su ma suka haɗu. To sai shi shugaban ɓangaren masu cewa ba Allah sai ya tashi zai jawabi, ana jiran shi wannan kuma ya zo mai cewa akwai Allah, mai imani da Allah. Sai ya makara, shi mai imani da Allah. Aka jira, aka jira, aka jira, bai zo ba. Magoya bayansa har hankalinsa ya fara tashi. Kasan shi dan kallo kana yana goyon baya bai samu abin da yake so ba, ya fi wanda ke yin abin damuwa sosai. Aka jira sai bai zo ba, can sai gashi ya makara. Yana zuwa sai shi wanda ya ce ba Allah sai yake tambaya, sai yake cewa me yasa ka makara kai, muna ta jiran ka kaza da kaza. Sai ka san hanya ta zuwa nan akwai teku, kuma na rasa jirgin ruwa, ba jirgin ruwan da zan hau ya kawo ni. Shine ina bakin ruwan sai wata bishiya ta tsiro daga cikin ruwan. Da ta tsiro ta yi girma har ta yi reshe, da ta yi reshe sai ta fidda itatuwan reshen nata, sai suka zubo ƙasa suka gyaggyara kansu, sai suka yi man jirgin ruwa kawai, sai na shigo sai na taho. Bishiyar da kanta ta tsiro a lokaci guda daga cikin ruwa, ta yi itatuwa, ta sassaƙu, ba za ka ce aka sassaƙa ta ba, da kanta yawwa, ta kuma yi jirgin ruwa ƙarami, bot haka da ake cewa ƙarab ko ƙarib. Sai ya hau kai, sai ce sai na hau kai sai na taho. Shine sai shi mutumin da yake cewa ba Allah sai ce wani ai wani abu ne da hankali ba zai karɓa ba, ya za a yi bishiya da kanta ta yi abin nan, ta yi jirgin ruwa? Sai ce ya ba za ka yadda da haka ba, me abin mamaki idan dai har duniyan nan gaba ɗaya za ka ce ita ma za a iya samun ta ba mahalicci. Sai tambaye shi sai ke cewa kai ma baka yi amfani da hankali ba. Dan shi cewa masa a wannan ai la yuqal, wannan abun ai ba za ba mai hankalin da zai karɓi wannan zancen, ka ce ka taho da jirgin ruwan da bishiya ce da kanta ta tsiro a ruwa ta yi maka shi ka hau ka taho, wannan hankali ba zai karɓi wannan ba. Sai ce kai da ma kana da hankali ne? Shi muminin ne yake tambayar shi mulhidi, ita kana da hankali ne dama? Sai ce ina da hankali man. Sai ce ina hankalin naka yake, nuna mun shi. Sai ce ni ban san inda yake ba. Sai ce kai yanzu baka ga abu baka yi imani da shi? Sai ce to ai hankali kowa ya san akwai shi. Sai ce to yanzu kuma wannan duniyar gaba ɗayanta a ce an same ta dan baka ga wanda ya yi ta ba sai ka ce babu shi. Shikenan sai shi ma wannan abun sai ya jawo kamar yadda wannan yake fabuhital ladhi kafara. Shi ma da haka aka tashi. Waɗannan muminai masu imani da cewa akwai Allah, masu goyon bayan wannan, sai murna. Shi wannan ya shuru, haka aka tashi ya rasa abin da zai ce. Cewa ashe zai yiwu abu a jikinka sunansa hankali, kuma baka gan shi ba, an tambaye ka ina yake baka san inda yake ba, kuma an ce baka da shi ka ce tabbas akwai shi. To Allah ya kyauta. To mu je. Sai ke cewa fabuhita alladhi kafar, ko ai tahayyara falam yarji ilaihi jawaban, sai bai mayar masa amsa ba, ba shi da wani wata amsa da zai bayar. Wanqata'at hujjatuhu wa saqatat shubhatuhu, shikenan hujjarsa sai ta yanke, kuma wato shubuhar ta sama ta faɗi gaba ɗaya. Sai ce wa hadhihi halatu al-mubtili al-mu'anidi alladhi yuridu an yuqawima al-haqqa wa yughalibahu. Wannan ita ce wato hali, ko shine halin duk mutumin da yake maɓarnaci, wanda yake mai kangarewa, wanda kuma yake nufin ya yi jayayya da gaskiya, ya faɗa da gaskiya, a sannan kuma ya ce zai rinjayi gaskiya. Duk mutumin da ke wannan ƙoƙarin haka ƙarshen sa yake, dole kaga ya koma ta hayyara, ba shi da dalili. Shi yasa a zamanin yanzu yana daga cikin abubuwan da ya kamata, tunda wannan abun yana yawan tasowa, Ba shi na so mu tsaya kan magana, akwai maganganu da yawa da zan faɗa kansa, tunda dai darasin tafsiri muke, bai kamata ya ci mana lokaci iya shi kaɗai ba. Amma ya yaɗu yanzu yaɗuwar da take da muni sosai. In kana duban intanet, suna da website da yawa su ma masu irin wannan harka, har hujjoji ne da su da tattaunawa da dan me za ku ce akwai Allah. To kafin mutum ya shiga irin wannan ko ce zai bincika, yana da kyau ya binciki littafan da aka rubuta wajen raddi akan waɗannan abubuwa. Kuma duk abu, ɗan uwa musulmi, kullum ina nanata mana, wallahi babu wata hanya da za ka iya mayar mata martani in ba ta da kyau, idan kai hanyar taka baka fahimce ta yadda ya kamata ba. Don haka mu tashi mu yi ilimin aƙida, ilimin nan na tauhidi da ake faɗa ba wani ilimi ne haka satsahi za ka koyi shi haka superficially, haka kawai ka karanta ɗan littafi kaɗan ka gane. A'a, sai an yi bincike mai zurfi. Akwai abubuwa da yawa duk a ƙarƙashin wannan majali ɗin. Ilimin raddi ga mulhidin yana cikin abubuwa masu faɗi. Har na gaya mana malam mai littafin da muke karantawa, Malam Sa'adi, ya yi littafi shi ma da ya rubuta akan wannan hujjoji, hujjoji da yawa. Littafi ne duk da shafi 80 da wani abu, amma hujjoji da ya kawo na hankali akan ibtalin wannan harkar suna da yawa. In mutum ya karanta shi zai fa'idanta. Al'adillatu alqawati'u wal barahin fi ibtali usulil mulhidin sunan littafin kenan. Yana littafi ne ƙarami, shafi 80 da wani abu, kuma za ka fa'idanta. Akwai malam da ya rubuta littafin Hisnul Muslim, Sa'id ibn Wahf al-Qahtani, shi rubuta Hisnul Muslim ko? To yana da littafi shi ma akan wannan kaifiyatu da'watil mulhidin, waɗannan da suke cewa ba Allah, in kana son kai munazara da su, ka tattauna da su, ya baka usul da ka'idoji. Akwai wani kuma abokinmu da bara ɗin ɗan kwanakin can da na je Madina muke tattauna da shi, ya yi rubutunsa ya gama, har an masa munakasha, masters ne rubuta akan wannan matsalar yadda take a zamanin yanzu, tattara bayanai a kanta, hanyoyinta da ƙungiyoyinta da kuma hanyoyin da za a taimaka wajen yaƙin wannan hanya ɗin. In Allah sa an buga littafin, la'alla ma same shi. Amma rubuce-rubuce akan wannan suna nan da yawa, ba iya waɗannan ba ne, da yawa da yawa sosai da aka yi rubutu, sawa'un da turanci, akwai yan uwa musulmi da suka yi ƙoƙari sosai da turanci suka rubuta, akwai kuma na larabci sun fi yawa, saboda hujjojin da aka samu da larabci sun fi ƙarfi. Da wa 'yan uwa za su zauna su translating, a fassara, a tarjama waɗannan da aka samu ka'idojin zuwa turanci, za a fa'idanta sosai insha Allah. Allah maɗauki ya kare samarinmu daga aukawa irin waɗannan abubuwan da ba abu ne mai rikici da yawa ba, in dai ka iya maganar hankali. Don wannan harkar ba harka ce ta kawo ayoyin Ƙur'ani da hadisi ba. Shi wanda bai yarda da Allah ba, ba kawo masa Ƙur'ani da hadisi ba. Hankali za ka zauna irin wannan dai kun ga wannan labarin cikin kai ka ce wani abu ne, wato ba wani abu ne mai wahala ba, amma to in baka fahimci zuzzurfan hankalin yadda abubuwa suke ba, to ba za ka ɗauki abu ba. Haka wannan kisa da ake dangana ta Abu Hanifa, shi ma cewa wani jirgin ruwa ya zo ya ɗebo kaya da kansa, ya cika kansa da kaya, ya taho shi kaɗai ba mai tuƙi, ya zo sai ki gaya wa wasu mutane suka ce ai ba zai yiwu ba a ce jirgin ruwa ya ɗebo kaya da kansa ba ɗora masa ba. Ta aka ce to ai haka ne, ita duniyar nan ba zai yiwu ka ga wannan duniyar da bishiyoyin nan da kai ɗin nan a ce wai haka kowa ya samu kansa ba tare da wato wanda ya yi shi ba. Shi yasa ku karanta maganganun malamai a ƙarƙashin suratu wannan wattur, suratu Tur. Allah subhanahu ta'ala na cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ko an halicce su ne ba daga wani abu ma, ma'ana kamar a ce am wujidu min ghairi shay'in, ko an same su ne ba daga wani abu, haka kawai ba komai suka samu kansu. Am humul khaliquna, ko su suka halicci kansu. Malam Qahtani har yake cewa babbar tambayar da zaka yi wa duk mutumin da yake cewa bai yarda da Allah ba, ka koma Qur'ani, wannan tambayoyin zaka yi masa. Ka ce kai bawan Allah, waɗannan abubuwan da kake gani da kai kanka, kai ka samar da kanka ko kowa ya samar da kai? Wannan saman da take ta gudana haka, ranar nan ta fito bai ɗaya kullum daga gabas ta faɗi yamma, ba a taɓa samun saɓani wata ta fito daga yamma ta fito daga kudu, ko a samu wani ubangijin daban ya ce shi ma yana da tasa ranar baya son wannan ta Allah da aka sani, ya ce shi ma zai fito da tasa daga yamma. Duk waɗannan abubuwan mu ga sun ruɗe ba. To ya abin yake gudana haka? Shin haka kawai abu yana samar da kansa?
Zai ce maka gaskiya duk abu, tunda dama zai ce maka ya karanta mabadi ne, basics na science ko ne da abubuwa suke faruwa. Zai ce maka cewa ai komai ka gani to yana da sababi. To tunda haka ne, wannan duniya tana da sababi a shi, waye sababinta? Nan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, shi ka tambaye shi, shi ya halicci kansa? In dai abu bai samar ba a gan shi haka kawai ba wanda ya halicce shi ba, to tambaye shi waye halicce shi, wa ya samar da shi. Shi tambayi kansa ina ya samo kansa. Zai ce maka iyayensa ne suka haife shi. To wa ya samu iyayensa? Waye? Ka bi shi da wannan zuwa infinity, zuwa inda ba zai iya ba da amsa ba. Ma'ana dole ne a kai ƙarshen ɗan adam ɗin farko, shi kuma wa ya samar da shi? Shi kaɗai ya duro haka kawai aka same shi? Aka ga ba zai yiwu ba. To waɗannan tambayoyin in dai an nutsu ba wahala ne da su ba. Amma dai yan uwa, ina jan hankali mu mai da hankalin karatu akan wannan gefen, shi ma yana da muhimmanci, tun da dai gashi akwai fitine-fitine suna faruwa yanzu a zamanin nan akan irin wannan abu. To mu je saboda lokaci gashi ba zai ba. Sai ke cewa wa saqatat shubhatuhu wa hadhihi halatu al-mubtil al-mu'anid alladhi yuridu an yuqawima al-haqqa wa yughalibahu fa innahu maghlubun maqhur, domin ko shi abin rinjaya ne kuma an fi ƙarfin sa. Falidhalika qala ta'ala, don haka Allah madauki ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai, bal yubqihim ala kufrihim, yana bassu, yana barin su, ya wanzar da su akan kafircin su, wa dalalihim, da kuma batan su. Wa humul ladina ikhtaru li anfusihim dhalik, su ne waɗanda suka zaɓi haka da kansu, suka zaɓi kafirci. Wa illa, in ba dan haka ba kuwa, falau kana qasduhumul haqq, inda gaskiya suke so, wal hidaya, da shiriya, la hadahum ilai, da Allah ya shiryar da su zuwa ga gaskiyar nan da shiriya, wa yassara lahum asbabal wusuli ilai, da ya kuma yassare musu, ya sauƙaƙe musu sabubban da za su kai mutum ya kai ga shiriya da gaskiya. Fa fi hadhihi al-aya, a wannan aya, burhanun qati'un, inga sai sako da sunan littafin da ya sama, sunan littafin nasa kenan, al-adillatul qawati' wal barahin fi ibtali usulil mulhidin. Yawa, wato burhani, in an ce burhani shine hujja qati, yankakkiya, wadda ba wani kokonto a kanta, ala tafarrudir rabbi bil khalqi wat tadbiri, na cewa Allah maɗaukaki shi kadai shine mai halitta, shine kuma mai tadbiri. Kun gani, ba tadabir ba, tadbir, gudanar da rayuwa da halitta. Wa yalzamu min dhalika an yufridahu ko an yufrada, kuma tun da haka ne to ya lazimce mu, mu bayi da muka yadda shine mai gudanar da halitta, shi halice mu, to an yufrada, a kadaita shi, bil ibadati, da bauta, wal inabati, da komawa. Wato mun san inaba, Inaba me? Inaba komawa zuwa ga Allah. Suna cewa inaba taubatun wa ziyada, tuba ne da ƙari. In an ce anaba ila Allah, ay taba ila Allah wa atba ba'da taubati atba dhalika bi amalin salihin. Duk mutumin da ya tuba daga laifi kuma sai ya bi aikin kirki shine munib. Asalin kalmar munib kenan. Wa tawakkuli alaihi, da kuma dogaro ga Allah, fi jami'il ahwali, a kowane lokaci. Qala Ibn al-Qayyim, ya ɗauko wannan magana daga Malam Ibn al-Qayyim a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada, ya faɗa kuma a wurare da yawa kamar Ighathatul Lahfan. Yana cewa wa fi hadhihi al-munazara, a wannan munazara din, mun san munazara ai tattaunawa, debate, kun san dai debate. Yawa, wannan debate din da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da wancan mutumi, akwai nuktatun latifatun jiddan, akwai wato wata fa'ida. Nukta ana nufin fa'ida, wani bakon abu da zai fa'idantar da kai, dan ɗigo ne, point da zai amfane ka. Latifa jiddan ma'ana kamar a ɓoye take can, sai ka lura sosai ka gano ta, shine ma'ana latifa. Wahiya anna shirkal alam, ita ce shirkar mutanen duniya, inna ma huwa mustanadun ila ibadatil kawakibi wal quburi, tana dangana ne gaba ɗayanta, tana koma zuwa ga bautar halittun sama, su ne alkawakib, tauraru da wata da rana, wal quburi, da kuma kaburka. Duk asalin bautar gunkin duniya daga wannan abubuwan ya taso, bautar taurarin sama ko rana da wata, ko kuma bautar kabarin wasu mutane, mutanen kirki da aka ɗauka mutanen kirki ne. Me asali? Sai ce gashi. Thumma suwirat al-asnamu ala suwariha, sannan sai aka suranta gumaka akan surar waɗancan, akan hoton waɗancan. Fatadammana ad-dalilani alladhani istadalla bihima Ibrahimu, sai muka ga cewa Dalilan nan guda biyu wanda Annabi Ibrahim ya yi amfani da su sun ƙunshi ibtala ilahiyyati tilka jumlatan, sun ƙunshi ruguza yadda da cewa waɗannan abubuwan su taurarin saman ko rana ko wata da makamantansu ko kuma kaburuka cewa abubuwan bauta ne jumlatan a dunkule. Bi anna Allah wahdahu, cewa Allah subhanahu huwa alladhi yuhyi wa yumit, shine mai rayarwa, shine mai matarwa. Wala yasluhu alhayyu alladhi yamutu lil ilahiyyati, shi ko mai ran da zai mutu to bai cancanta ya zama ilahi ba, bai cancanta ya zama abun bauta ba. Ko la fi hali hayatihi, ko a zamanin rayuwarsa, wala ba'da mauti, ko kuma bayan mutuwarsa. Fa inna lahu rabban, domin kuwa yana da Ubangiji, ubangijin nan qadiran, mai iko ne a kansa, qahiran, mai rinjaye, mutasarrifan fihi, mai gudanar da lamarinsa shi, ihya'an wa imatatan, wajen bashi rayuwa da kuma wajen ɗauke rayuwar nan. Wa man kana kadhalika, duk wanda haka siffarsa take, fa kaifa yakunu ilahan, yaya za a yi zama wato abun bauta? Kun kula da wannan abun? Ya fara kawo misalai na maganar ihya'i da imata, sai ba da misali da rana da wata, kasancewar mutanen zamanin Annabi Ibrahim dama bautar rana da wata suke. Mun gane wannan? Kuma idan ana suna ɗaukar cewa idan lokaci ba zai ishe mu ba, mai mu gama wannan ɗin, in Allah ya kai mu lokacin za mu karanta fa'idoji ma ji wannan abin da ke so. Ina so mu gama karanta shi nassin ne. Sai ke cewa wala yasluhu al-hayyu alladhi yamutu lil ilahiyyati la fi hali hayatihi wala ba'da mautihi, fa inna lahu rabban qadiran qahiran mutasarrifan fihi ihyan wa imatatan. Yace wa man kana kadhalika fa kayfa yakunu ilahan hatta yuttakhadha as-sanamu ala suratihi, yaya mai irin wannan surar zai zama abun bauta hadda za a ɗauki wani gunki da sura irin tasa aje a yi mutum mutuminsa, wa yu'badu min dunihi, har a bauta masa koma bayan Allah. Wa kadhalika al-kawakib, haka nan su taurarin sama da rana, abharaha wa akbaruha lil his, anam abharuha wa akbaruha lil hissi hadhihi shamsu, wadda tafi bayyana kuru-kuru a cikin, in an ce taurari, in an ce kawakib muna fassarawa da taurari, amma asali a larabci ana nufin halittun sama, al-ajramus samawiyya su ake nufi da al-kawakib, da rana da wata da sauransu. To mafi girman su ita ce me? Ita ce rana. Mafi bayyanar su kuma gare mu ita ce kuma dai rana din har yanzu. To idan rana halinta wahiya marbubatun, abun yi wa Ubangiji, ma'ana ita akwai Ubangiji a kanta, shine marbuba, ana gudanar da rayuwarta, mudabbaratun, ana jujjuya ta, musakharatun, an hore ta, la tasarrufa laha, ba ita ce ke gudanar da rayuwar kowa ba, bi nafsiha, ko a ƙashin kanta, bi wajhin ma, ta kowace irin fuska, bal rabbuha wa khaliquha subhanahu, ubangijinta shine mahaliccinta subhanahu wa ta'ala, ya ati biha min mashriqiha, shine ke zuwa da ita ta mafitan nan tata, fatanqada, kuma sai ta jawo li amrihi, ga umarninsa, wa mashi'atihi, da ganin damarsa. Fahiya marbubatun, don haka akwai Ubangiji a kanta, musakharatun, an hore ta, tana yin abin da ake so ne, mudabbaratun, kuma an kintsa ta ana gudanar da ita. La ilaha, ba abun bauta bace, yu'badu min dunillah, wanda ake bautawa koma bayan Allah. Wannan abun kun ga dangane da rana kenan. To ina ga abin da bai kai rana ba a girma, ballantana kuma abin da a ɗan ƙanƙani ne ma mutum ne shi da makamanci wannan. Insha Allah mun zo karanta fa'idoji gobe da yan abubuwan da za mu ƙara ɗan kaɗan dai dan mu ji aya ta gaba insha Allah. Wannan ya kamar da na ambata, malamin ya ce ya ɗauko daga littafin Miftahu Darus Sa'ada, ya ce thumma qala ta'ala, sannan Allah maɗaukaki sai ya ce, sai kawo mana magana ta gaba. Muna fata Allah maɗaukaki ya ƙara mana imani, ya ƙara mana kuma ilimi mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana al'amuran mu, Allah ya karɓi ayyukan mu a wannan wata, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.